Assalamu alaikum masu kallo a cikin wani sabon shirin namu na Taka Leda, wanda yake kawo muku abubuwan da suka ɗauki wato ƙwallon ƙafa na duniya da kuma ƙwallon kwararo. Sunana Aminu Abba Umar tare da abokin aiki na Sai kuma baƙonmu da yake zuwa muke tattaunawa a cikin wannan shirin na Taka Leda.
Abubakar Ahmad.
Abdallah Sharif wanda aka fi sani da Babs.
Na gode, Babs. To, a wannan dai rana dai za mu tattauna ne a game da a ƙwallo, wato abin da shafi Turai. Za mu je Ingila, za mu je A Spain, za mu je kuma ita kanta ƙwallon kwararan, ko ba haka bane ko?
Spain. Gaskiya ne.
Yawa, duk da cikin wannan shirin namu, Abubakar, domin a abubuwan da suka faru a satuttukan da suka wuce da kuma satin da ya gabata.
Sosai.
Saboda haka yau za mu tattauna, kuma na san Babs kana da abin da zaka ce, Abdullah, sannan kuma Abubakar dama kai na ga tintini kana ta tsuma saboda shi dan Barcelona ne, kuma ya ji dama akwai labari akan Messi, Barcelona ba Messi.
Haba. To, ai
Na'am.
Sannan kuma za mu tattauna kuma a game da Manchester United da Arsenal, wasan da aka buga lokacin wancan satin da ya wuce kenan ko?
Bara da wuce, eh. Gaskiya ne, eh.
Da aka buga inda Arsenal suka ci Manchester United a gida 3 cikin minti 19, ko ba haka bane?
Sai kuma sallaman da Liverpool suka ma mai horar da wasan
Yau sai kuma sallaman da aka yi wa coach din Liverpool, wato Rodgers ko? Yawa, duk dai a cikin wannan shiri kuma da shi za mu fara. Sau da haka za mu ɗan tafi ta rabin lokaci, inda mun je mun dawo kuma shine za mu tsandama ciki inda za mu tattauna. Sai ku zauna.
A ci gaba da kallon shirin Taka Leda na Arewa 24.
A to, yanzu dai mun dan dawo daga ɗan hutun rabin lokaci dai a cikin wani shirin namu dai na Kick Off, wato Taka Leda. Abubakar, yanzu abin da za mu fara da shi shine na farko a Babs, sallamar da aka yi wa Rodgers, Brendan Rodgers na Liverpool, wanda ya shekara 3 a Liverpool. Gashi an kashe kuɗi, an sayi players, an sayi menene wajen shekara 3, amma fa kamar ma in zaka tuna wacce shekara ma kamar za su ɗauki league fa, a ƙarshen wannan league ɗin kawai ɗan ƙanƙanin abu suka kawai suka zubar da wannan damar da ba su ɗauki wannan league ɗin ba.
Yana horar da su. Babu biyan buƙata.
To zan so in ji sallamarsa da aka yi, Abubakar, kai me ka gani, me ya faru kai a saniya ka ba ko kuma a sanin ka cewa ya dace laifin Rodgers ne ko a'a su team ɗin ne suke da laifin, Abubakar?
Wato a maganan gaskiya shine bara mu ce laifin Rodgers bane ko kuma laifin team ɗin ne. Amma idan ka duba yanayin da Liverpool suke ciki, gaskiya suna da bukatan canji. Illa na coach ne ko kuma na players. Idan ka duba lokacin da su Rodgers ya zo Liverpool, ai a gurin wannan coach ɗin England ya karɓa. Roy Hodgson.
Roy Hodgson.
Roy Hodgson.
Ka gane ai?
Yeah.
Kuma Roy Hodgson ya taimaki Liverpool wajen siyo musu 'yan ƙwallo. Ina ga shi ya siyo Suarez ma ko?
Shi ya so Suarez.
Very good. So idan ka duba cewa Rodgers ya faɗa shi wani gurbi ne da za mu iya cewa ba laifin shi bane. Ka san akwai abin da ake kira disaster a team. Ka gani, idan disaster ta kama team, Annoba.
Annoba kenan.
Ka gani? To ni gani nake Liverpool sun faɗa abin da ake kira disaster. Saboda idan ka duba, ba wai players ɗin ne ba su siya ba. Last season kusan canja team ɗin gaba ɗaya suka yi.
Gaba ki an sai players da dama.
An sai players da dama. Kuma abin ya kasa gaba ya kasa baya.
Gaskiya ne.
Ka gane ai? To shine su manajojin team ɗin suka ce to in dai haka ne, to gaskiya bai kamata Rodgers ya ci gaba da horar da wannan ƙungiya ba. Ya kamata su samu wani sauyi ko za su samu sauƙi.
Gaskiya ne.
A wani fannin kuma, idan ka duba yanayin cinikayyan da Liverpool suke yi, akwai mutanen da bai kamata su siya ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ai?
Siya. Wanda sun zama
Ni abin da nake dubawa shine su masu hurumin wannan cinikayyan ba sa duba wani ɗan ƙwallo ne ya kamata su siya, ina ne suke da bukatan gyara. Amma kowa sai ka ga sun je sun siya.
Gaskiya ne. Eh, kaga naka kai a naka Bincike da ka duba ka je kai research ba.
A nawa kenan. Ka gane Yawwa.
To kuma shi kuma yanzu a naka kuma Babs ba, kai me kake gani shine?
To wato dai wannan abu da ya faru da Liverpool, zan ce kusan ba sabon abu bane ba, musamman ga wanda yake bibiyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma gasar ajin Premier League ta ƙasar Ingila. Idan abin kai waiwaye, in ji Hausa, adon tafiya, Zaka ga wannan abu ya daɗe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
Adon tafiya.
Idan muka fara da sallamar da aka yi mashi mai horar da 'yan wasa Brendan Rodgers, za ka ga cewar ita ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool ta daɗe tana tunanin yaya za a yi akalla ta samu nasarar lashe gasar Premier League, wanda kusan Liverpool ta daɗe ba ta lashe league a ƙasar Ingila ba, wanda har yanzu Manchester United ta cin mata, har Manchester United ma ta ɗora Ta yawwa
Ta kere ta.
Gaskiya ne.
ta kere ta a kan lashe Premier League ta ƙasar Ingila.
Lashe ya Wannan kofuna.
Yawwa, to kusan in ce ni zan fi danganta shi da su masu mallakin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, saboda idan kai la'akari da irin sauyin da aka samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shekara ta 2004, Roman Abramovich ya sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma in ka duba za ka ga yanzu Chelsea ta kai wani matsayi da a fagen ƙwallon ƙafa a duniya dole a sanya ta a cikin sahun fitattu da shahararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa.
Sai an saka da ita.
Wannan ba komai ya jawo haka ba. Abin da ya jawo haka shine shi wanda ya sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yana da sha'awa da kuma kishin ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
Na'am, amma idan ka ɗauki masu mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ba na tunanin zaka danganta su da kamar kishi da sha'awar ƙwallon ƙafa da ta Chelsea. Kaga kamar sun sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne ba ma ba mamaki ba dan su samu riba.
Gaskiya ne.
Saboda 'yan kasuwa ne, 'yan ƙasar Amurka ne, su sun zo kamar sun sanya kuɗinsu ne a ciki saboda riba ta fita.
'Yan kasuwa ne.
Amma kaga Roman Abramovich ɗan kasuwa ne kuma mai sha'awa ne na ƙwallon ƙafa. Yanzu misali idan zai zuba kuɗaɗe, ba wai lalle sai ya samu riba nan take ba. Duk yadda zai ya samu riba nan gaba zai yi, amma saboda yana da sha'awar wannan wasa na ƙwallon ƙafa, dole idan ya sanya kuɗaɗensa, ko da abin ba zai kawo wato a nan take ba.
wani riba da suke buƙata irin mai sauƙi,
Na'am, nan take ba. To yana sa ran saboda sha'awar da yake da ita a ƙwallon ƙafa, yana sa ran nan.
gaba?
To amma kaga sabanin haka, su masu mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ina ga ribar kawai suke bibiya, babu ainihin sha'awar ƙwallon ƙafa a tare da su.
Cewa muna son mu ci kofuna, muna son mu ci waye, mu ƙara wa club ɗin girma.
ko kuma menene ya kamata a ce mun siyo fitaccen ɗan wasa wanda zai ƙara farfado da kimar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Ina ga wannan dai shine ummul aba'isin rashin farfadowar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato su masu mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba su da sha'awa da kishi idan ka hada da sauran attajirai da suke siyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa manya a duniya.
Gaskiya ne. To watan kai dai kai a naka fahimtar kenan ko?
Na'am. Na'am.
To kaga shi kamar shi Abubakar yana cewa annoba ce ko? To me za mu ce kenan da kuma Sunderland da Dick Advocaat, shi tun kafin ma ce na ma ya ware. Kun ka tana fa su ma tun last year suke ta wannan fama.
Sosai.
Suke ta fama, suke ta fama, ya zo ya karɓi team ɗin, kuma wannan shekarar bai ci wasa ko ɗaya ba. Kaga kawai da kansa ma ya ajiye job ɗin ya tafi.
Ya sallama.
To su ma annoba ne kenan.
Na'am, to na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland zaka iya kiransa annobar, saboda idan kai la'akari da yadda abubuwan suka sauya musu, sun daɗe suna fama.
Gaskiya ne.
Don kuwa a kakar wasannin da ta gabata da ƙyar suka kai bantansu har suka tsaya a ajin Premier League ta ƙasar Ingila. Na'am, wanda a ƙarshe suna tsallake wannan siraɗi na kasa ko na ƙin kuma yawa gasar yawa.
Gaskiya, na gurbi da na gajiyayyu kenan.
Na'am, Championship kenan. Na'am, to sai ya ajiye aikinsa. A ƙarshe dai hukumar gudanarwa ta Sunderland ɗin dai suka lallame shi har ya zo ya sake sabunta kontraginsa. To wannan ɗin ma kusan in ce ya hango hakan zai faru.
Kawai shi kenan.
Saboda dole ne idan baka samun ainihin abin da ya dace, misali kana kasuwanci ko kana Na'am, ko kuma kana ƙwallo, baka samun sakamakon da ya dace, sai dole ka zo ka fara duba shin ina ne ake samun matsala.
Kana ba.
To abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland suka duba kenan, ina ne ake samun matsala, shin daga ainihin shi 'yan wasannin ne, ko ko shi mai horar da 'yan wasanni, ko ko su magoya bayan, duka masu ruwa da tsaki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. To a ƙarshe dai ya ga kamar abin dai kusan in ce Na'am.
Abin dai ba zai sai ya cika rigarsa da iska kawai ya ware.
Ya ware. Kaga tun kafin ma a zo a kasan akwai abin da kai kana ganin sa dab, kai ka san yawa hakan ce za ta kasance da kai.
Tun kafin ma a zo. Dama ka Gaskiya ne.
To sai ya ga kafin hakan ta kasance da shi, abin ya zo kansa, gara ya ajiye, wato ido na ganin ido.
A zo. Gaskiya ne, Gaskiya.
Na'am.
To Yanzu Abubakar, za mu dan tafi kenan mu je mu da su dan duba kuma wasan Arsenal da suka buga da Manchester United. Kaga inda Abubakar yake wani dariya ko?
A ci gaba da kallon shirin Taka Leda na Arewa 24.
To, a barkamu da dawowa cikin wannan shirin namu mai tashe kuma mai farin jini, wato Taka Leda. Ko ba haka ba ne, Abubakar?
Gaskiya ne.
To yanzu dai mun dawo Babs, za mu je kuma mu duba muga Barcelona babu Messi, baka ji baba.
Babu Messi.
Eh, Barcelona ba Messi.
Wato kasan matsalar ne, su Barcelona babu ma ya musu yawa.
To, me yasa ka ci babu?
Babu Messi, babu Rafinha, kuma gashi sun siyar da Pedro.
Sun sai da Pedro.
Ka san ni dama tun kafin wannan season din ya fara na ce Barcelona idan suka siyar da Pedro za su yi kuskure matuƙa, saboda Pedro shine nake tunanin zai iya mai gurbin aida ko kuma Messi in ya tafi injury ko kuma wani ya tafi injury, Pedro shine kadai wanda za su iya sawa ya riƙe wannan gurin da kyau. To kaga sun siyar da shi.
An sai da shi.
Shi kuma wanda zai iya riƙe gurin Messi ma, Rafinha, shi ma ya tafi injury kafin Messi. Ka gane? To yanzu ya ba duk wani defending da Barcelona za su haɗu da su, ya ba su dama na hutawa da kuma marking ɗin mutanen da suke gaban Barcelona, saboda kaga kamar Suarez, shi defender zai iya marking ɗin shi, ka gane? An kashe guda ɗaya. Idan aka yi marking ɗin Neymar, shi ma an kashe ɗaya.
Neymar. Shi ma an kashe ɗaya. Shi kuma na Messi-
To, kuma idan ka duba Iniesta, Iniesta ya fara gajiya, ba komai yake yi yanzu ba.
Gaskiya ne, eh, gaskiya ne.
Ka gane ai.
Gajiya.
To sai ka duba, sai ka ga cewa babu wani zakara wanda zai iya bada tsoro sosai a wannan gaban na Barcelona. Shi yasa suke samun rudani. idan
So kana ganin cewa kenan yanzu dai Barcelona, tunda yanzu Messi baya nan, akwai matsala kenan?
Eh, to gaskiya akwai matsala, kamar yadda muke ganin abubuwa suke faruwa. Kai ma ka san akwai matsala.
Ka san fa ni da Team ina fa ko in kawai tsabar dagiyata ko in ba ko ce ina kawai sai na ci wasa sai an tashi, sai an busa tashi.
Ai baka sani ba ne. Ka gane? Ai shi Messi daban yake. Karka cewa ina yaban shi, amma daban yake da wasu 'yan ƙwallo, saboda shi idan yana cikin fili ba fa mutum ɗaya ba ne yake marking ɗin shi.
Dubu kenan. Gaskiya ne.
Mutane biyu ne suke marking ɗin shi. To idan kuma aka ce babu shi, ai shi ba lallai sai ya ci ƙwallo ba. Idan yana ciki ma hatsari ne.
To Babs, Babs, kai kaya da cewa Barcelona ba Messi akwai damuwa?
Ka gane?
Eto, kusan ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, gashi dai ta riga ta nuna karara, saboda kamar yadda ake maganar Lionel Messi, wannan dan wasa ne wanda duk duniya kowa ya yadda cewar fitacce ne, wanda har ake danganta shi da 'yan mazan jiya irin su Pele,
Ta nuna.
Irin su
Maradona, su Zidane, su Ronaldo da Lima kenan da dai sauransu.
To ai shi abin da ya ci ma duk ya fi su cin abubuwa ma.
Na'am. To amma har yanzu dai wasu suna ganin ai bai kai matsayin waɗannan ba, saboda har yanzu bai ya na'am, bai taka rawar gani har ya kai ƙasarsa ga nasara na lashe cin gasar gasar
Bai ci World Cup ba. Shi sa wannan World Cup da ya wuce ɗin nan na so su ci, saboda wannan shine ƙarshen abin da zai samu ya rufe ƙofa.
Na'am, ya lashe gasar cin kofin duniya.
Gaskiya ne.
To bugu da ƙari, zancen Barcelona da ake bayan Lionel Messi zai shafe wasu watanni yana jinya, akwai Andres Iniesta da shi ma zai shafe wasu makonni yana jinya, bayan ga Rafinha, ga kuma shi dan wasa Pedro da aka yi magana ya sauya sheka zuwa Chelsea ta ƙasar Ingila.
Shi ma yana
To kamar yadda muka yi maganar Lionel Messi, dan wasa Lionel Messi dan wasa ne da su kansu sauran 'yan wasannin a Barcelona, wato fitowarsa a tsakiyar fili na ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka kula za ka ga rashin ɗan wasa Lionel Messi a Barcelona, sai ka ga su abokan hamayya ma ana ba su dama.
Gaskiya ne.
Na'am, kuma in ka kula bayan ya samu raunin nan, sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa duka idan suka yi magana za su yi magana rashin Messi ya ƙara musu Ƙwarin gwiwa na samun nasara akan Barcelona.
ƙwarin gwiwa.
Shine abin da ake cewa shi Lionel Messi shi kaɗai gayya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Gaskiya ne.
Na'am, to kuma kusan kamar yadda na faɗa, to ko ka yadda ko baka yadda ba, kusan gashi dai Ta nuna
Ya nuna.
Nuna cewa
ƙarara cewar Lionel Messi rashinsa a Barcelona ba ƙaramin naƙasu yake kawo ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, akwai damuwa fiye da yadda ba ka zato.
Akwai damuwa. Gaskiya ne. To Yanzu dai wana san 'yan Barcelona suna can suna jin jiki kenan. Dan suna jin wannan jawabin da muke yana cewa Messi baya nan, Rafinha baya nan, Andrés Iniesta baya nan, akwai damuwa kenan.
Na'am. Na'am.
Kuma suna san 'yan Madrid suna can suna cewa to ai gwanda ma in rabi ma za su tafi su ware. Ka san an dama aka bai su ware ya ma tafi ya shekara ma baya nan, league sai sun ci league.
Idan ya dawo ma ya ƙara tafiya.
Sai da ma wace shekarar Barcelona sun yi kakatutu sun rufe ko ina, an ci Champions League, an ci league, an ci wane ne, kuma su 'yan Madrid din ga kashe kuɗi, ga kuma sarki Cristiano Ronaldo can a can, amma dai babu labarin league. To kaga yanzu za su yi munna ma a ce wancan fa mutumin kada ma ya dawo, Iniesta ma ya ci gaba da zamansa, waye ma ya ci gaba da zamansa, don saboda dai ta kwabe to.
Amma fa ni fa baran su haka ba.
Ya, amma kai to kai ma yanzu na fahimci ya kare fa da kansa ce shi kanshi ya kare yana Barcelona.
A baran su haka.
Sai dai kawai yan Barcelona naka su zo su kare ka, za su iya zuwa kan pejin ma Arewa 24 Facebook su ce Abubakar, mu fa wannan jawabin naka da muka ji fa, eh a wani zai ce ba ma bayan ka, wallahi sai mun ci ko da Messi ko babu Messi sai mun ci wasa kuma za mu iya cin league.
Muna bayan ka.
To yanzu dai za mu dan kuma karkata mu je mu duba ɓangaren wato ƙwallon gida.
Ka san kar masu kallo su ce a wayannan suna ta labari ba a dawa gida.
Eh, su ce ba a taba musu.
To yanzu dai mun
Na'am.
To yanzu abin da za mu duba kuma shine a nan wurin kuma a gida kuma nan league ɗinmu na gida menene yake faruwa?
dawo gida.
Kuna gani abin da zan so ma in sani Abubakar shine guda ɗaya ne ko na kaman fa ba fa suna yin sama. Gani nake dan waɗansu suna cewa ba su za su ci league a wannan shekara, waɗansu kuma suna cewa kai a waɗansu suna cewa ai, amma na ga Pillars ta yi ƙasa.
To a maganar ƙwallon ajin Premier League ta nan gida Najeriya, kusan dai in ce a halin yanzu idan ka duba ƙididdigan za ka ga duk da dai idan aka zo aka yi lissafi a yadda dai al'amuran ke tafiya cewar har yanzu Pillars na da dama kare kambunta.
Okay.
To amma Hausawa kan ce wai abu ne mai wahala, ko kuma in ce abu mai kamar wuya gurguwa da auren nesa.
Eh, gaskiya ne, gurguwa da auren nesa, yes.
Na'am. To kusan shine a halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars take ciki na kare kambun gasar ajin Premier League, dan ba kamar yadda kai magana ta riga ta yi nisa a wannan teburi yawa na ajin Premier League ta nan gida Najeriya.
Gaskiya ne.
Enyimba kusan sun samu nasarori da dama, don babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta samu nasara a waje a ajin Premier League a kakar wasanni ta bana kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba, yayin da kuma su Pillars a nasu ɓangaren suka samu matsaloli, musamman matsaloli na cikin gida wanda ya yi sanadiyar rashin wato farfadowar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Kuma kasan Hausawa kan ce ba a yin bari a kwashe duka.
Ba a yin ɓari a kwashe
Gaskiya ne.
Kafin nan kan tafargan ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba duka sun yi nisa.
daidai sai an
Sun yi nisa.
Har ila yau da Enyimba dama ita ke goga kafaɗa da Pillars a tsawon shekaru 3 da Pillars ta yi tana lashe ajin Premier gasar kofin ajin Premier League ta nan gida Najeriya.
Waɗansu shekaru sosai ma. Gaskiya ne, yeah.
To ina ganin a gaskiya dai bisa dukkanin alamu alƙalima sun nuna Enyimba ita ce za ta yi nasara.
Za ta yi nasara.
Sai dai Pillars, fatan da muke yi shine akalla Pillars su samu tikiti
Akan wannan.
Zuwa matakin
na wakiltar wannan ƙasa, na'am, a gasar ajin cin kofin
Yawwa, na Champions League kenan ko? Eh,
zakarun
zakaru ta nahiyar
zakarantu
na nahiyar Afirka.
Afirka.
na Afirka. To yanzu dai Abubakar, a nan za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, kuma in mun je mun ɗan da hutun rabin lokaci za mu tafi mu je mu duba kuma mu ji ɗan daga bakin jama'a da masoya na ko ina daga turan ma har Najeriya, su kuma mu ji nasu wani ihun za su yi.
Bayanai na jama'a ba?
Sa muke cafa ina masoya ƙwallon kafa Manchester, Arsenal, Chelsea, Real Madrid, Barcelona da kai duk waɗansu da Pillars, kowa fa yana da dama a cikin wannan shirin da zai zo faɗa nashi ra'ayin domin ya kara gwanansa. Saboda haka yanzu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, inda kuma da za mu je mu kalli wannan ɓangaren.
Sosai sosai.
Sunana Abubakar Abdullahi daga unguwar Goron Dutse, mai ƙungiya ta Real Madrid. To a bana ina da confidence wanda zai nuna dukkan wani kofi da nake buga ni zan lashe shi. Sakamakon na samu babban coach ga su Cristiano Ronaldo wanda duniya ta yarda da su, wanda shi ya fi Messi kowa ya tabbatar, wayanda kuma bal tana nuna hashashe bana ni zan ɗau kofi. Sabida kowa ya duba irin game ɗin da nake buga daga ɗauka ɗaya ce sai raga.
Sunana Abba IG mai Barcelona. Wasu suna ganin idan babu Messi ba za mu iya cin league namu ba. Ko babu Messi muna da Neymar, muna da Suarez.
Wanda duk bal idan ya nemi gola ya buga ta kwana a ciki. Ko babu Messi muna da hope za mu ci league, saboda muna da confidence, muna da babban gola. Bravo. Wannan season din Allah yadda kofi namu ne mu masu Barcelona, insha Allah.
Sunana Salisu Anwar, ana ce min Biyara daga Goron Dutse a Shafi Action. Ni ne mai Manchester United. Kuma ina ma proud da cewa wannan shekarar sai na ɗauki kofin da na saba ɗauka. Saboda ina da Schweinsteiger, kowa ya san wannan babban ɗan bal ne a duniya. Ina da mata, ina da goalkeeper da kuma madarar ɗin ba su da shi.
Salamu alaikum. Sunana Baban Gida Mai Lafiya Goron Dutse. Ni mai Chelsea. Jama'a, ina kira ga 'yan wasanmu 'yan Chelsea su kwantar da hankalinsu. Babu wani abu da zai biyo bayan mu sai alheri. Saboda ni na yarda da coach ɗinmu. Duk wannan abubuwan da suke faruwa sakamakon wannan wasanni da muke samun matsaloli ba wani abu ba ne ba. Kuma har yanzu muna nan ba mu giving up ba, kuma za mu da kan matsayinmu.
To, sanin mu da dawowa a ɗan hutu rabin lokaci, kuma kun je kun kalli ra'ayin a masoya ƙwallon kafa su ma da kowa ya ji ya saki jawabinsa domin dan ya kara gwaninsa kuma ya nuna cewa gwaninsa gwani ne, zai iya yin wani abu, ko ba haka ba ne?
Sosai, sosai.
Yanzu dai Babs, wannan shirin namu da yaƙin da ya zo ƙarshe, Abubakar, ban san me zaka iya cewa ba kuma.
Gaskiya abin da zan ce shine ina da wani shawara guda ɗaya da zan ba masoya ƙwallon ƙafa, ko kuma in ce masu ƙwallon ƙafa na nan gida masu tasowa, ka gane? Ina ba su shawaran cewa ya kamata fa mu mai da hankali akan abubuwan da muke na gida Najeriya.
Gaskiya ne.
Wancan abin da muke kallo a TV, su sun riga sun ci gaba.
Sun riga duk sun ci gaba, eh.
Ka gane? Mu ne muke tasowa. Za ka ga a misali yanzu idan ka je guraren buga ball kamar stadium na Najeriya nan, za ka ga idan ana wasan Pillars mutane kalilan za ka gani a cikin stadium.
Gaskiya ne.
Idan ka tambaya ina sauran mutane, a'a, sun tafi kallon ball, wani Arsenal ko Man U ko abin nan. Ba ma ba su mutanenmu na gida ƙwarin gwiwa cewa su ci gaba da abin da suke. Kaga to ni ina ba mutane shawara cewa a mai da hankali akan abin da muke Nan gaba mu ma za a gan mu a can.
na gida. Gaskiya. To, a Babs, me zaka
To, ni jawo hankalin da zan yi shine musamman kaga wannan lokaci ne da Najeriya ke fuskantar ƙalubale na rashin aikin yi, wanda kusan kashi 70 zuwa 80 matasa ne.
Gaskiya ne.
To wannan sashe na wasanni, musamman fagen ƙwallon ƙafa, ina ga zai rage rashin aikin yi sosai fiye da yadda baka tunani.
Gaskiya ne, eh, gaskiya.
Shi yasa kiran da zan yi a nan shine ga masu ruwa da tsaki na harkokin wasanni, musamman ƙwallon ƙafa, da su shigo wannan harka. Na'am, ga kamar yadda shi shugaban hukumar gudanarwa ta gasar league din Najeriya, wato Malam Shehu Dikko, yake yunkurin kawo wata doka na tilasta ma kamfanonuwa masu zaman kansu a nan gida Najeriya da su ba da wani kaso don haɓaka harkar ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya.
Malam Shehu.
Kamar yadda Abubakar ya faɗa, zaka ga idan mako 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 zaka ga kowa yana shiga gidajen kallon bal, za a je a kalli Arsenal, a kalli Manchester. Shin ya kamata mu fara tunanin ya za a yi a ce Na'am, za a je, zan tafi wasa, zan tafi kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
kallon nan.
Pillars.
Kuma galibin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da muke da su a musamman da suke buga gasar league din Najeriya da ma league din amateur kenan wanda ake, na'am, to zaka ga ajin matasa kenan, zaka ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ne da dama da gwamnatoci ne ke ɗaukar nauyinsu. Yasa ina kira ga 'yan kasuwa, masu ruwa da tsaki, masu hannu da shuni, duka su shigo wannan harka, Don haka shine zai ciyar da harkar ƙwallon ƙafa a gaba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Wannan harka.
Mu ma a dinga kallon league ɗinmu a sau Na'am, a ko ina a duniya, kamar yadda muke kallon sauran league league na
Ko ina a duniya. Gaskiya ne,
Na ƙasashen Turai.
ƙasashen duniya.
To shikenan, mun gode. Inda wannan shirin namu da ya zo ƙarshe, masu kallo, ina gaya muku cewa masoya ƙwallon kafa na duniya, kowa da club ɗinsa, zaka iya zuwa kan pejin mu na Arewa 24 Facebook domin ka rubuta abin da ke zuciyanka, kuma abin da kake so wannan shiri shi kansa ya ƙara da shi, ko kuma ya ba ku Dama duk za ku iya zuwa ku je ku rubuta mana akan wannan shiri na Taka Leda. Saboda haka wannan shirin namu dai ya zo ƙarshe, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake kawo muku wani sabon shirin na Kick Off, wato mai taken suna Taka Leda. Sunana Aminu Abba Umar, tare da abokin aiki na sai kuma babban bakon
Abubakar Ahmad,
Abdallah Sharif wanda aka fi sani da Babs.
To musara da ku a sati na gaba.
Salam.